Turƙashi, a kwanan nan ne Murja Ibrahim Kunya ta fitar da wasu bidiyoyi, inda bidiyoyin Murja Ibrahim Kunya ɗin take sheƙa kuka a cikin bidiyon tare da mamakin abin da ake zargin ta da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kai ku zuwa faifan bidiyon na Murja Ibrahim Kunya. Amma muna roƙo, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kar ka manta ka daure ka danna alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne YouTube za su ringa sanar da kai dukkan sabon bidiyon da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
Idan na ce muku rayuwa bata ishe ni ba, na yin ƙarya. Ya Ubangiji, ne na aikata? Allah, na tuba ya Allah. Wai yau ni Murja ake wa faɗa a gidanmu, a gidanmu ana yi mun faɗa, aka ce mu wai an ce na zama 'yan maɗigo. Wai ni nan ke maɗigo. Abin da al'arshin Ubangiji yake tsawa idan an yi shaka aka dinga yi mun faɗa a cikin gida. Wai maɗigo. Wai ni da nake maɗigo. Oh, maɗigo, Allah na tuba. Allah, wani irin laifin na aikata ake bina da wannan sharrin? Maɗigo. Wai Allah, ni Murja na shiga uku na lalace. Wanda ake ni rayuwa za a ishe ni. Wai a social media kowa gani da ake yi wai ina maɗigo. Wai saboda mutum 10,000 ne suke kallo na a gari. Ni ban san mutum nawa ne suke gani na ba. Ni dai ina yin posting ko in yi posting in saka bidiyo a ce ni ce. Shi ne ba abin da nake yi, har zunubi na ya kai ana yi mun faɗa a gidan ba a ce wai yan maɗigo ce ni. Wai yan maɗigo. Ni ba kuɗi ne da ni ba, ni ba wata tsiya ce da ni ba, ni me nake yi da za a kalle na a ce min yan maɗigo, ko kuma wata alama aka gani a jikina na nuna na ce ni yan maɗigo ce? Wallahi tallahi sai na bar garin nan, wallahi sai na bar gidan nan. Tun da kuka kalle ni kuka ce min wai ana kallo na a matsayin yan maɗigo, ana zargi na a matsayin maɗigo. Ni ko kare ba na kula ɗan uwansa kare, sai ni Murja a ce ina kula mata yan uwata. Wai a bidiyo sama da mutum miliyan ne suke gani na, ni na ce su gani, ni ban ce su gani ba fa. Rayuwa ta nake yi, nake yin wasu a kama ni ta inda aka shiga ba ta nan na fita ba, ya kace na kashe mutum. Allah na duba ya Ubangiji. Babu abin da nake sai dai in yi rawa in girgiza. Shi ne ba nake kuma ko a gidan biki an manya ba suna fa yin rawan nan fa. Suna rawa su girgiza ba. Sai ni da dai rawa na girgiza a kama ni wajen awa ɗaya ana mun faɗa. Awa ɗaya ana mun faɗa wai ana mun zargin maɗigo. Allah ya duba, Allah ka saka mun. Zuciyata za ta buga, za ta buga, wallahi zuciyata zan mutu. Idan kun gama ku ganni ba, mutanen TikTok wa'anda kuma da kuka je kuka faɗi kuka ce wai ana min zargin yan maɗigo, Allah zai saka mu. Idan ba ku ganni ba to na mutu, domin zuciyata ta riga ta buga, kun kashe ni kun huta. Wai maɗigo ai da mu kun sa an ƙwace mu wayoyi sani ba, kun sa an ƙwace mu wayoyi na ba. An ƙwace mu wayoyi na ba a gida ba, wayan fa da zamanin karɓa na saka password ɗina ba. Nake yin TikTok ɗin yanzu. Allah ya Ubangiji. Wai ni Murja ake wa zargi yan maɗigo. Kuma wallahi ko na rantse da Allah, wanda ya san gidan mu ya faɗi wannan maganar. Har ta sa aka yi hukunci, duk wani tattalin arziki na ba an raba ni da shi ba, komai an kwashe ba. An raba ni da komai, hatta kayan sawa ta fi wasu mata an kwashe su ba, sai da ring light ɗita da an ya ce min komai da komai. Za ku kai ta wasu rana an yi tikitin. Ko kun cuce ni. Zuciya ta, wai ni me na yi? Me nake yi? Ni me nake aikatawa? Kisa na yi? Fyaɗe na yi? Sata na yi? Aure na kashe? Ko kuma masifa na haɗa a ƙasa da ƙasa, ko me na yi? Har za a zo a ce mini wai ana min zargin yan maɗigo. Duk ga tsinannin nan da suke maɗigo ɗaya bayan ɗaya. Ɗan uwansu.
Ina ganin su a TikTok su da rungumi mata, su rungumi ita, ta rungumi wannan, kaki rungumi wannan, suna wayo mijina. Wani da wannan waƙa da aka saki ta kwanan nan, na yanzu na gani zan ba ki lokaci na. Mace ce ba take hawa ba, ina kallon su, amma sai ni da nake rayuwa wallahi mutuwa da yi a mutu ni an yayyaga min akwati na, an faffasa mini hotuna na, su kwalin wayoyi na, wannan ke bayan bagirawun da ake ce waya da an kwashe min nawa, an kwashe min MB, komai an ciccire min daga inda yake, komai an lalata mini. A saboda haka na waƙa oba lumba oba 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 a wata ba su waya duk an kwashe min komai da komai. What wrong with my us? What wrong with my us? Allah na tuba. Wannan na san dole akwai laifin da na yawa Ubangiji ya jarabce ni da wannan kalubalen da nake ciki. Ba ma kuka zan yi ba, tashi zan je iya alwala ta sallah ta gaya wa Ubangiji halin da nake ciki. Maƙiya sun tuso ni, sun yi nasara, saboda sun fara zuwa gida, sun yi nasara. Tsinannu matsiyata, wannan yunwa duk sai ta kashe su. Lesbian ni zan yi lesbian ni da munafiki ne. Yau na fi wata ɗaya inda ya fasin kake cewa idan Pi Network ta fashe za ka zo ka aure ni. Har yanzu Pi Network ɗin ba ta fashe ba, da abin da ya wuce wata ɗaya bai fashe ba. Ai ƙarya kake yi, ka san ba zai fashe ba. Ni wallahi ka zo kwai kyauta ne ba ni, ka zo kawai, ka zo mu je, ka je mu je mu aure. Akwai wanda zan je, wakili ne, za mu je ya taimaka ya rufe asiri a ɗaura auren. Ni na gaji da wannan bala'in. Kai ka ga me aka tara? Wai taron family sama da mutum 30, taron family a gida aka wannan ya zage ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ya hankaɗe ni, wannan ya zafi ina da zafi. Gaya muku ne wajen ba duka na, wallahi tallahi akai dukan siya akai wa jiki na da zafi yake yi, ya fata ta ko ina ya yi. Dukan siya suka yi mini, dukan siya suka yi mini. Ka je duk inda za ka je, ka je, wannan faɗin ba za ta fashe ba, baya ɗin nan. Ka hakura kawai, ka zo mu je, mu je mu yi aure. Kai su kashe ni, an da mai rodi, an da wani irin abu wanda bai za a dake ni. Wani iskancin da nake zira min ido aka yi, amma yanzu na wuce gona da iri. Wai an fara min zargi yan faɗi ko su ba za su ɗau wannan ba. Ka zo ka ji baya na yanda yake zafi. Ka zo ka ji ƙasar hammata ta, jini ne duk yake musa. Ka zo ka gani baya na, ƙeya ta, gashi an min sabon kitso. Duk sun zane ni. Ko tausayi na ba sa ji, ni ya mace ce za su iya farka ni. Kuma ai dai na riƙe sunana a kaina na TikTok, kuma na riƙe password ɗina a kaina, kuma na riƙe komai da komai, kuma dukan da aka yi mini kuma wallahi Allah ba shi ne zai sa in manta ba. Duk na riƙe su sunana Murja Ibrahim Kunya. Yawwa, sunana Murja Ibrahim Kunya a TikTok, ko password ɗina sirri na ne, ba zan faɗi ba. Ni yadda za a yi, kuma ko yanzu na samu waya na iya buɗe wani. Wannan duka. Kai, kai, yo, sorry life. Ya Allah, make me also happy. Ya Allah, bring us some rest in peace.